Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Slimzi. Shi kansa alƙali ɗaukar mintunan da aka yi ya sa ya fahimci wasu abubuwa dangane da mata da mijin. Shi kansa gabaki ɗaya jikinsa ya yi masa nauyi, musamman dubansu da ya yi ya ga duk ƙananan yara ne masu ƙananan shekaru. Kwata-kwata Hilal ba zai wuce shekaru 33 a duniya ba. Ita kuwa Hanan shekarar ta 21 a inda aka rubuto. Goron numfashi ya sauke, sannan ya dubi inda Hilal ke tsaye ya kira sunansa. Hilal Abba, ina fatan ka saurari ƙarar da aka karanto matarka na yi maka ko? Akan kotu ta karɓa mata haƙƙinta a kai. Muna so ka yi wa kotu cikakken bayani akan abin da ya faru. Shin ka aikata ko baka aikata hakan ba? Alƙali ya watsa masa tambaya tare da kafe shi da ido ta cikin glass. Zufa ce kawai take karyowa Hilal from nowhere. Ga hawaye da yake yi da ido ɗaya, ya duba alƙali a sanye ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, dukkan abin da kotu ta karanto akan ana tuhuma ta da shi dangane da kashe matata da wurgar da gawarta da na yi a tunanin ta mutu, babu ƙarya a cikinsa. Tabbas hakan ya faru." Muryarsa na tsananin rawa ya yi maganar, hawaye na gudu a fuskarsa. Ya rintse idanuwansa yana sauke numfashi a hankali. Kotu ce ta kaure da hayaniya, take 'yan jarida suka shiga recording yayin da masu magazin suka shiga ɗaukar Hilal a hoto. Shiru alƙali ya yi yana ‘yan rubuce-rubuce, sannan ya ɗago kansa ya dubi Barista Abdulrahman wanda yake faman girgiza kai yana murmushin nasara. Ya ce, "Barista Abdulrahman, ga Hilal wanda ake tuhuma da aikata laifi ya amsa laifinsa ba tare da wahalar da shari'a ba. Ko kana da tambaya wanda kake ganin za ka yi wa mai laifin dangane da laifin da ya aikata?" Gyaɗa kai Barista Abdulrahman ya miƙe tsaye ya fuskanci alƙali cike da girmamawa ya ce, "Ina da ita ya mai shari'a, ina buƙatar kotu ta bani dama don yi masa 'yan tambayoyi." Kotu ta baka dama, barista. Na gode ya mai shari'a. Takowa Barista Abdulrahman ya yi cike da izza da ƙarfin gwiwa ya ƙarasa har gaban Hilal inda yake tsaye kansa a ƙasa, zuciyarsa a karye. Gyaran murya Barista Abdul ya yi ya ce, "Malam Hilal." Da saurin Hilal ya ɗago kansa ya sauke jajayen idanuwansa akan barista. "Na ji daɗi da ka amsa laifinka a gaban dubban mutane ba tare da ka wahalar da wannan shari'ar ba. Amma ina so ka yi wa kotu cikakken bayani akan abin da ya faru a wannan daren wanda har ka yi gigin kashe matarka ta hanyar kwaɗa mata sandar mofa ta faɗi ta suma. Kotu na sauraron ka." Jim kaɗan Hilal ya yi kamar ba zai yi magana ba. Haɗa ido da ya yi da mahaifinsa ya gyaɗa masa kai ya sa ya haɗiye wani mugun yawo, da ƙyar ya soma magana. Take ya kwashe dukkanin abin da ya faru a wannan daren tsakaninsa da Hanan ya fayyace wa kotu wannan labari. Hakan ya sa kotu ƙara rikicewa da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Alƙali ne ya buga tebul tare da ba da umarni akan a yi shiru. Nan da nan kowa ya ɗinke bakinsa ya baza kunnuwa. Barista Abdul ya sake sauke numfashi. "Shin dama ka saba yo dare ne kullum ko ranar ne kawai ka yo dare har sa'in sa ta shiga tsakaninku?" "Ba ranar na fara yo dare ba, kusan kullum ina yin dare." "Hanan ta taɓa yunƙurin ɗaukar mataki ko da kake yin daren, ko kuwa ranar ne kawai ta yi yunƙurin ƙwatarwa kanta ‘yanci?" "Eh, to mukan samu saɓani da ita gaskiya, amma ba ta taɓa yunƙurin ƙwatarwa kanta ‘yanci ba kamar ranar." "Ok, na ji bayananka. Shine dalilin da yasa ka yi yunƙurin aika ta lahira kenan har ka ɗauki gawarta ka fidda ta daga cikin gidan?" Objection mai girma mai shari'a, bai kamata Barista Abdul ya kausasa kalamansa wajen jefa wanda ake tuhuma kalamai masu tsauri ba, tunda har ya amsa laifinsa hakan na iya rikitar da shi ya kauce wajen ba da amsar da ake tambayarsa. Barista Siraj ya faɗa hakan sannan ya zauna. Alƙali ya ce, "Ka gyara kalamanka, Barista Abdul." Barista Abdul ya ce, "Na gode ya mai shari'a." Sannan ya ci gaba da cewa, "Shin bayan ka yadda gawar matarka da hannunka, ka yi yunƙurin komawa wajen da ka yadda ta domin neman ta?" "Eh, na koma." "Me ya ja hankalinka har ka koma?" "Abokina ne Muhammad ya zo gidana ya tar da ni cikin mummunan tashin hankali. Ya tambaye ni akan menene ya faru. Sannan na sanar masa da abin da ya faru, shine ya bani shawara da mu koma neman ta. Shine muka koma tare da shi, ko da muka koma ba mu samu gawarta a wajen ba." Take mutanen cikin kotun suka shiga maganganu ƙasa-ƙasa. "Bayan ka koma neman ta baka ganta ba, ka sanarwa da danginta cewar ka kashe ta, kuma ka yadda gawarta, wani mataki suka ɗauka?" Kallon sashen da su Abba suke Hilal yayi gabansa na faɗuwa, ji yake yi tamkar ya saki fitsari da wannan tambayar. Shiru yayi ya kasa cewa komai, sai da barista ya ce, "Kotu na sauraron ka, Hilal." Cikin rawar murya ya soma magana da cewa, "Na sanarwa da iyayena da iyayenta cewar ga abin da ya faru." "To wani mataki suka ɗauka?" Gabansa ne ya faɗi, da ƙyar ya haɗiye wani ƙololon abu da ya tsaya masa a wuya ya ce, "Mahaifinta ne ya ba da umarni akan a rufe maganar a tsakaninmu, a sanar da jama'a cewar mutuwa ta yi, mun kuma binne gawarta." Da sauri alƙali ya kalli Hilal yana nazarinsa. Jama'ar da ke wajen wasu suka shiga Allah wadai da wannan uba.
Hanan kuwa kuka ne ya kubuce mata, ta soma kuka tana kallon sashen da abbanta yake zaune shi da Alhaji Abba. Ta shiga kada kai cikin tsananin mamaki da ɗaurewar kai. Mahaifinta shine ya ce haka? Mahaifinta mai santa. Kada kai ta shiga yi akan cewar Abba ba zai taɓa yi min haka ba, wannan ƙarya ce kawai Hilal ya ƙirƙira don kare kansa. Jin kalmar Hilal ta ƙarshe ya sa jama'ar da ke cikin kotun soma ƙananan surutu wanda ya hargitsa kowa. Alhaji Abba dukar da kansa kawai yayi yana kaɗa kai cike da al'ajabin abin da Hilal yake faɗa. Shi ko Abba tunda ya sunkuyar da kansa kasa ɗago kansa yayi tunda ya haɗa ido da Hanan tana hawaye tana kallonsa tana kaɗa kai. Hakan ne yasa jikinsa yayi mugun sanyi tamkar an yi masa duka. Ɗan rubuce-rubuce alƙali yayi sannan ya ɗago kansa ya buga tebur. Take kowa yayi tsit, kowa ya shiga taitayinsa. Nisawa alƙali yayi sannan ya ce, za mu tafi hutun rabin lokaci, sai mun dawo za mu ci gaba da wannan shari'a. Ya miƙe tsaye, take jama'a su ma suka miƙe tare da cewa kotu. Janan kuwa ba ƙaramin farin cikin ganin umminta ta yi ba. A 'yan kwanakin nan da suka yi ba sa tare, ji take yi tamkar an yi shekara, sai fara'a take yi. Ita kanta umman sai wani rawar kai take yi tana tarairayar Janan ɗin tamkar wata zinariya. A kawo mata wannan, a kawo mata wancan, haka aka cika mata gabanta da kayan ciye-ciye da abinci mai rai da lafiya. Bayan ta gama cin abincin ne suka ƙara gaisawa da Hajiya Sabuwa. Sannan Janan ɗin ta ce, la ummi, kin ga tunda na zo ban tambayi ina abba na ba, ina abba yake? Dan jim kaɗan ummi ta yi sannan ta sauke goron numfashi ta ce, abbanki sun je kotu da abban Hilal da shi kansa Hilal ɗin. Zaro ido waje Janan ta yi tana kallon umminta cike da son ƙarin bayani. A ɗan tsorace ta soma magana, kin san ko ummi a daren da aka kai ni 'yan sanda suka kawo wa Hilal takarda, sannan kuma bai sanar da ni komai ba, sai ranar da yake ciwo shiru shiru bai dawo ba. Da mai gadi ya zo ne yake ce min wai ya ji mai gadi shiru ko yana wajen 'yan sandan ne. In ban da haka ni ban ma san da wani maganar 'yan sanda ba balle kotu. Allah ya sa dai ba 'yan adawar Abba ba ne suka maka shi a kotu. Ba su ba ne Janan, maganar kashe Hanan da Hilal yayi ne ta taso. Ashe Hanan bata mutu ba da ranta, tana wajen iyalan Alhaji Adamu Marafa, su ne suka maka Hilal a kotu akan ba su yadda da wofantar da ita da yayi ba da wulaƙanta ta da yayi, shine suke neman haƙƙinta. Ko kafin Ummi ta gama magana, Janan ta yi wani irin zabura ta miƙe jikinta na tsananin bari kamar mazari. Jin maganar take yi tamkar a cikin barcinta ko kuma farki take yi, wata irin zufa ce ke karyo wa Janan wanda take ta sa hannu ta zame dan kwalin da ke kanta ya faɗi ƙasa. Bakinta na rawa tare da dafe ƙirjinta wanda ke bugun uku uku ta ce, Ummi, kika ce ‘yar uwata Hanan tana da rai bata mutu ba? Gyaɗa mata kai Ummi ta yi cike da damuwa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Janan ta furta cikin tsananin tashin hankali. Ta ce, Ummi, dama na faɗa muku ina ji a jikina ‘yar uwata bata mutu ba. Hanan ba za ta mutu ta bar ni a wannan duniyar in rayu cikin kunci a sanadiyar rashin ta ba. Gashi kun yi salar da na auri mijin ‘yar uwata bayan tana da rai, shin da wani ido zan kalle ta? Kuka ne ya ƙwace mata, ta zame ƙasa ta sulale ta zauna tana rera kuka. Sai lokacin ne Hajiya Sabuwa ta yi gyaran murya ta ce, dakata Janan, kukan me kike yi kuma yanzu? Kar ki bani kunya mana. Yanzu kukan yar uwarki tana da rai kike yi kin auri mijinta ko me? Faɗa min kukan me kike yi? Kallon Hajiya Sabuwa Janan take yi ido sharkaf da hawaye cikin rashin fahimta ta ce, Umma, ban fahimce ki ba, kuka dole ne in yi shi dan ban san da wani ido zan kalli Hanan ba. Murmushi Hajiya Sabuwa ta yi ta ce, da idon da kika kalli duniya lokacin da aka ɗaura muku aure ke da Hilal zaki kalle ta, domin kuwa ko ɗin ba sarakai ba ne balle ki ce zaki kasa kallon ta Janan. Ashe ke wuya ce ban sani ba. Yanzu wannan kukan da kike yi sai ki bar mata gidan kike nufi ta zauna ta ci daula? To bari ki ji in faɗa miki, ki shiga hankalinki, so so ne amma son kai yafi. Da arziki a garin wasu gara a garin ku, a garin naku ma a gidanku, a gidan naku ma a ɗakin ku, a ɗakin naku ma a ƙarƙashin gadonki. Ke malama, an daina yayin nan da zaka sadaukarwa da ɗan uwanka farin ciki, kai kuma ka zauna cikin kunci duk soyayyar da ke tsakaninku kuwa. Kada kai Janan take yi wasu sabbin hawaye suna gudu a idanuwanta, cikin kuka take faɗin, Umma, ba zan iya yi wa Hanan haka ba. Hanan yar uwata ce, ina tsananin ƙaunarta. Janan, ke yarinya ce, amma na tabbatar Hanan ita za ta iya yi miki mafiyin haka. Bari ki ji, ke da Hanan ba cikin ku ɗaya ba, wallahi ina mai tabbatar miki za ta iya samun daula ta juya miki baya. Za ta iya samun abin duniya ta guje ki. Idan har tana son naki, me yasa da ta gudu bata neme ki ba, sai kawai ta maka mijinta a kotu saboda ta ji labarin ke ya aura, saboda kar ku yi amarci cikin jin daɗi da walwala. Na tabbatar inda ke ce sadaukar mata da mijin zaki yi gabaki ɗaya. Don haka ina mai tabbatar miki ki zage damtse ki kwaci mijinki a hannunta.
Ta tunda ta haka ta ɓullo, wallahi Hanan ba ta ƙaunar ki tunda har ta iya ɓullo miki ta bayan gida wanda ke baki san hakan ba. Kuri da ido Janan ta yi tana sauraron Hajiya Sabuwa tare da kallonta ko kiftawa ba ta yi. Ganin hakan ne yasa Hajiya Sabuwa yin malalacin murmushi saboda ganin jikinta yayi sanyi, ta ɗora da cewa, kalle ki cikin kwanaki 5 da yin auren ku, jiyan da kika murje jikinki kika yi kyau da ke kika fara zama babbar mace, ina ga kin yi wata 3. Kalli motar da kika hawo wanda na tabbatar kaf makarantar ku babu wanda ya taba hawa irin ta. Janan, dubi suturar jikinki, dubi irin miliyoyin kuɗin da aka kashe wajen haɗa miki akwatin aure. Sannan bugu da ƙari Alhaji Abba Mai Dala ya dankara miki kyautar mota ɗaya tamkar da dubu wadda babu mai irin ta a kaf unguwar nan da kika taso. Shekarar ki kwata-kwata 20 a duniya, zaki taso ga ƙuruciya, ga naira, ga dala wanda zaki ji daɗi. Yaran da kika haifa ki gina musu rayuwar jin daɗi. Janan, shine kike so ki sa kafa ki shure damar da Allah ya baki? Ai kaucewar Hanan dama ce babba ta zo a gare ki wanda ya kamata a ce ki rungume ta da hannu biyu biyu wajen samu ki mallaki zuciyar Hilal cikin ruwan sanyi. Dan na tabbatar ba za ki sha wahala ba wajen samun kansa. Janan, ko yanzu baki makara ba, dan na tabbatar shari'ar nan da wuya ta gama a yau ɗin nan. Kin ga kuwa kina da sauran damar da zaki mallaki mijinki kafin a gama kotu. Na tabbatar iyayen Alhaji Abba za su hura wa Hilal wuta akan ya saki Hanan, kuma iyayensa za su sa ya sake ta. Kin ga mijinki ya shigo hannunki sai yanda zaki yi da shi. Janan, kalli gidanku mana, kalli irin daular da kuke ciki wanda sanadiyar auren Hanan ne kuka fara samu, sai kuma amincewa da kika yi da auren Hilal kuka ƙara luntsuma cikin wannan daular. Zaki so wannan daula ta kubuce muku? Kalli falon nan, kalli suturar da ke jikin mahaifiyarki. Kamar wata wawiya haka Janan ta shiga ban falon da kallo, ta kalli nan ta kalli can, sannan ta maida duban ta sashen da mahaifiyarta ke zaune. Ta kalli kayan jikinta, dandatsatsen leshi ne wanda ya amsa sunansa zai kai 150,000, ga sarka da ɗan kunnen zinare a kunnenta da wuyanta, ga wasu zabba da ta baza na tagulla a hannunta. Sannan ta kai idon ta fuskar uwar tata tana kallanta tamkar wata wawiya. Gyaɗa mata kai Ummi ta yi tana murmushi alamar gaskiya ne. Hakan ne ya haifar wa da Janan mummunar faduwar gaba, ta shiga juya kalaman Hajiya Sabuwa a cikin kunnenta. Zuciyarta na ƙara azazzalarta akan kalaman Hajiya Sabuwa wanda take jinjina sa ranta. Zuciyarta ta fara rinjayarta akan kalamanta. Samun kanta ta yi da share hawayen da take yi ba tare da wani tunani ba. Yanayin fuskar Janan kaɗai ya tabbatar wa da Hajiya Sabuwa da Ummi tarkon da suka ɗana ya kama ta. Kalan juna suka yi kamar haɗin baki suka sakarwa da juna murmushi cike da jin daɗi. Shiru Janan ta yi kanta a ƙasa, zuciyarta ɓangare ɗaya na gazgata kalaman Hajiya Sabuwa, ɓangare ɗaya na tunano mata irin rayuwar ƙauna da suka ita da ‘yar uwarta, wadda ke iya sadaukar mata da dukkanin farin cikinta ko da ita za ta yi akasin hakan. Kalaman Hajiya Sabuwa ne ke yi mata yawo a kai, wai da arziki a gidan wasu gara a gidanku, a gidan naku ma a ɗakinku, a ɗakin naku ma a hannunka, ki riƙe abinki gamgam. Ganin ta ki magana ya sa Ummi yin gyaran murya, ta sako daga saman kujera ta matso dab da ‘yar tata, ta riƙo ta ta tallafo fuskar ta cike da kulawa. Ta ce, Janan, ke kaɗai ce ‘ya macen da Allah ya bani, idan ban huta ta ɓangaren ki na samu jin daɗi ba, ta ɓangaren wa kike so in samu? Kin manta na sanar miki irin wahalar da na sha a wurin kawu Inusa wanda ya riƙe ni a riga bayan rasuwar iyayena? Kin manta irin azabar da na baki labari na sha na talauci da yunwa? Yanzu na haifi ‘ya ɗaya tilo, dan me yasa ba za ta zama silar sama min farin ciki ba tunda na rasa shi a baya? Mahaifinki ba shi da komi, da mahaifin mijinki yake dogaro, ko dan wannan ba za ki share min hawaye ki riƙe mijinki hannu biyu biyu ba? Ta kafe Janan da idanunta da suka kawo ruwa. Babu abin da Janan ta tsana a rayuwarta sama da ganin hawayen mahaifiyarta. Wannan yasa ta yi saurin fadawa jikin umminta tana sauke numfashi tare da amincewa da dukkan kalaman ummin nata. Hannu Ummi ta sa tana shafa kwantaccen gashin Janan wanda ya kwanta har bayanta, tana limshe ido cike da soyayyar yar tata. Hajiya Sabuwa ta numfasa tana dariya ta ce, Alhamdulillah, lallai Janan kin cika yar albarka. Wannan ya nuna mana cewar ke din yar halak ce mai ƙaunar jin daɗin iyayenta da farin cikin iyayenta. Allah ya yi miki albarka kin ji, Allah kuma ya barki da mijinki. A hankali can ƙasan makoshi Janan ta amsa da amin. Take farin ciki ya lulluɓe Ummi, wani irin nishaɗi take tsintar kanta wanda bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Har ta hango kanta a cikin dukiya tana yin da ta ga dama da ita. Gyara zama Hajiya Sabuwa ta yi tace, sai abu na gaba shine yanda zaki kwaci mijinki shine babban abin da za mu fuskanta a yanzu. Kallanta Janan ta yi cikin rashin fahimta, murmushi ta sauke tace, ki kwantar da hankalinki Janan, babu boka babu malam, akwai hanyoyi da yawa na kwatar miji cikin sauƙi, ba sai kin tsugunna a gaban boka ko malami ba. Dariya Ummi ta yi tace, Hajiya Sabuwa baki da dama. Ita ma dariyar take yi tace, yo ai gaskiya ce, ai.
Ajiye girman zan yi in koyar da 'yata komai dangane da kisa da kisisina. Don haka yanzu nan bari ta huta mu ci abincin rana sai mu tattauna wannan don sai an nutsu. Ita dai Janan sun koyar da kanta ƙasa kawai ta yi cike da kunya tana wasa da yatsun hannunta. Tunanin yadda za ta soma son Hilal take yi, yadda za ta cusa wa kanta son sa. To ta yaya shi zai so ta bayan ba shi da abin da zuciyarsa ke tsananin so da buƙata kamar matarsa Hanan? Ta yaya za su zauna da miji ɗaya suna 'yan uwan juna? A can kotu kuwa cikin minti 5 da aka tafi hutu aka dawo, kowa ya hallara wajen zamansa. Inda ko ina kawai ga mutane ne. Hilal na tsaye a inda aka tanada masa, yayin da Hanan ita ma take can gefe tsaye a inda aka tanadar mata. Tun bayan tafiya hutun nan take kuka mai tsuma zuciya, tunda ta ji furucin Hilal na cewar mahaifinta ne ya ce a rufe maganar, kar a sanarwa da kowa, su bar shi isu isu. Zuciyarta ta karaya, take zuciyarta ta shiga saka mata wani zato na daban, duk da cewa zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Wato abbanta shine ya ce a yi shiru saboda a aura wa Hilal yar uwarta Janan kenan, dama abbanta zai yi mata haka a rayuwa kenan, dama abbanta ba san ta yake yi ba, Janan yake so kenan. Rintsa idanunta ta yi, wasu sabbin hawaye na gudu a fuskarta. Duk da tsanar mijinta da take ji, amma wannan abin yasa ta ji tsanarta ta sassauta a cikin zuciyarta. Ta fara ji a cikin zuciyarta tana son kasancewa da mijinta tunda abin haka ne, amma ya za ta yi da Ummu? Sautin muryar mahaifiyarta ne ya shiga amo a cikin kunnuwanta. In har ni ce na haife ki Hanan, zaman ki da Hilal ya kare, kin gama zama da shi har abada. Mutumin da bai san darajar dan adam ba, bai san darajar aure ba, wallahi tallahi ba za ki koma gidansa ba. Yadda take shashshekar kuka duka idanuwan Hilal take yin sa, hannu ya sa ya dafe kirjinsa yanda yake jin zuciyarsa na harba masa da wani irin salo. Ji yake yi tamkar ya karasa inda take ya rungumi matarsa ya tsotse hawayen da ke gudu a idanuwanta. Muryar jama'a ce ta fargar da su biyun daga tunanin da suka fada. Kotu, haka mutane suka farta a tare, tare da miƙewa tsaye sakamakon shigowar da alƙali yayi. Bayan alƙali ya zauna ne, Court clerk ya miƙe ya ce yanzu za a ci gaba da sauraron ƙarar da Hanan Kabir ke yi akan mijinta Hilal, wanda muka tafi hutun takaitaccen lokaci. Nagode ya mai shari'a, ya ɗan rankwafa sannan ya zauna. Alƙali ya ɗan yi rubutu cikin takarda sannan ya ɗago kansa ya sauke idanuwansa a saitin inda lauyoyi suke zaune. Yayi yar gyaran murya ya ce, ko lauyan wanda ake ƙara yana da ja ko yana da abin cewa dangane tambayoyin da barista ya yi wa mai laifi? Miƙewa barista Suraj ya yi ya ce, ya mai girma mai shari'a, ba ni da ja ko wani abin cewa tunda wanda ake tuhuma ya amsa laifinsa, sai dai ko nan gaba. Ba ka da tambaya wanda zaka iya yi wa wanda ake ƙara ko wanda ke ƙara? Dan dokawa yayi da kansa kaɗan alamar girmamawa, eh, ina da ita ya mai shari'a, kotu ta baka dama. Nagode ya mai shari'a. Fitowa yayi daga inda suke zaune cikin tako irin na isa da takama, ya isa inda Hanan ke tsaye, idanuwanta sun yi jajir. Kotu ta yi shiru, ƙarar takun takalminsa kawai kake ji, har inda take ya tsaya sannan ya gyara tsayuwarsa. Jin kaɗan yayi yana kallanta yana karantar yanayinta, yayin da jama'ar cikin kotu duk suka watso musu na mujiya. Gyaran murya yayi sannan ya ce, Hanan Kabir Mai Dala, kin ce mijinki ya buge ki bugun da har sai da kika yi doguwar suma. Da yayi tunanin kin mutu a cikin dare har zuwa asuba baki farfado ba, shine dalilin da yasa ya ɗauki gangar jikinki ya je ya wurgar a bayan gari. Shin menene dalilin sa na yin hakan? Wani irin sa'in sa ne ya shiga tsakaninku da har hakan ta kasance? Cike da ƙwarin gwiwa yayi maganar. Wani irin yawu mai ɗaci Hanan ta haɗiye sannan ta buɗe bakinta a hankali cikin sanyin jiki ta soma magana cikin siririyar muryarta mai daɗin sauraro. Ta soma koro labarin abin da ya faru tsakaninta da Hilal a wannan daren, kama daga daren da yake yi da lokacin da yake dawowa, da yanda suka soma faɗa in faɗa da shi, da yanda zuciya ta ɗebe shi ta faɗa masa maganganu ya soma marinta, da yanda ta kasance har ya ɗauki sandar mofa ya raɗa mata a kai. Ta kwashe gaba ɗaya ta faɗa a kotu, ta ƙarashe magana cikin tsananin hawaye da takaici. Mamaki da al'ajabi ne ya sa jama'a soma hayaniya. Take alƙali ya ba da umarni da a yi shiru ta hanyar buga tebul. Ji kake yi kowa ya yi tsit tamkar an ɗauke ruwa. Murmushi barista Suraj yayi ya ce, kin ga kenan dukkan abin da mijinki yayi miki ke ce silar da yasa yayi miki hakan kenan. Tunda ke ce kika soma jifansa da maganganu marasa daɗi da na ɓatanci, waɗanda hakan san bai dace ba a matsayinki na matarsa wadda take a ƙarƙashin sa, bai kamata ki zage ki yi masa waɗannan rashin kunyar ba da cin zarafin ba. Hakan yasa ya kasa kontrolin kansa har ya aikata miki haka. Kallon sa Hanan take yi kurin ba tare ta ce wani abu ba, ya ci gaba da watso mata tambaya. Shin ya aka yi kika san cewar bayan gari ya wargar da gawarki, kuma su wane ne shaidar ki na hakan? Limshe manyan idanuwanta ta yi ta buɗe su. Ina da shaida akan hakan. Su waye shaidar ki? Shaida ta su ne Gwaggo Habiba da mijinta Ardo. Su ne suka tsinci gangar jikina akan bola sun dawo daga cin kasuwar Fulani. Murmushi barista yayi zuciyarsa cike da farin.
Farin ciki dan an zo inda zai kama su dumu-dumu. Shin yanzu ina Gwaggo Habiba da Ardo suke? Ya faɗa yana sakin lallausan murmushi tare da kallon sashen da Barista Abdul ke zaune, wanda yake kallon sa shi ma. Gwaggo Habiba da Ardo yanzu haka suna cikin kotun nan. Da sauri Barista Abdul ya kalli Barista Suraj ya maida masa murmushin keta. Juyawa Barista Suraj yayi yana facing ɗin alƙali, sannan ya ɗan rankwafa ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, za mu so kotu ta yi mana izini idan Ardo da matarsa Habiba suna kusa su matso kusa don mu ji ta bakin su." Alƙali ya gyaɗa kai, "Kotu ta yi muku izini. Idan Ardo da Habiba suna kusa, kotu na buƙatar su." Ardo da Habiba da ke cikin mutane, wanda Abi da kansa ya ɗauki Hanan suka je ƙauyen don tabbatar da maganar Hanan, ya roƙe su da su biyo su kotu don su yi shaida, ba wani abu za a yi musu ba. Take Ardo ya amince, inda da ƙyar suka shawo kan Habiba ta yarda za ta je, shine fa suka taho. Tura shi Habiba ta yi ta ɗan raɗa masa a kunne, "Ka gani ko, gashi nan kashe mu zo alƙali zai kai mu bursuna. Abin da nake gudu ta afku kenan, shi kenan ka ja mana Ardo." Mutanen da ke gefen su suka shiga toshe bakin su saboda yanda dariya ke neman kubuce musu. Kusan minti 5 Ardo da Habiba ba su miƙe ba, sai da barista ya yi magana a karo na biyu. Da ƙyar Ardo ya miƙe cikin mutane yana sanye da 'yar shara riga irin ta Fulani, duk ya jike da gumi. Aiko mutane suka yi masa ca da ido. Habiba da ke gefen sa ganin mijin nata ya miƙe ya sa ta miƙe ita ma, jikinta na bari, sai gyara zaman farin gyalanta take yi, tana sanye da kayan Fulani amma ta rufe jikinta da gyalanta. Yadda Ardo da Habiba suka fito kamar an tsamo su a ruwa kaɗai ya isa ya tabbatar wa jama'ar kotun a tsorace suke. Hakan ne ya sa Barista Suraj gyaran murya. "Malam Ardo da Malama Habiba, ku kwantar da hankalinku, ku faɗi gaskiya akan abin da kuka sani dangane da wannan yarinyar." Ya nuna Hanan ya ci gaba da magana. "Babu abin da kotu za ta yi muku, shaida kawai ake buƙata, ku ɗin ba masu laifi ba ne, wannan kotu ce mai adalci, don haka muna so ku kwantar da hankalinku ku yi wa kotu cikakken bayani akan abin da kuka sani dangane da Hanan." Sai lokacin ne hankalin Ardo da Habiba ya ɗan kwanta. Ardo ne ya soma bayani cikin Hausarsa ta Fulani, kamar yadda ya bawa Hanan labarin yadda ya ɗauko ta a baya, haka ya bawa kotu labarin yadda suka ɗauko ta, da taimakon da suka yi mata, da irin munanan raunukan da suka tsince ta da shi har ƙarshe. Take shari'a ta yi zafi, shi kansa alƙali zufa yake yi, duk da fankar da ke aiki a cikin kotun kuwa, ga yanayin cinkoso na jama'ar da ke cikin kotun. Alƙali ya bawa Ardo da Habiba umarnin cewa za ku iya komawa wajen zaman ku, kotu ta gama da ku. Barista Suraj ya soma magana da faɗin, "Da wannan na kawo ƙarshen tambayoyina a wannan zama da ake yi a cikin wannan kotu mai alfarma. So nake yi alƙali mai adalci ya dubi maganganu da kalamai da furuci irin na ɓatancin da Hanan ta jefi mijinta da shi, wanda ya sa ta fusata shi ya aikata mata wannan hukunci, wanda ba da gangan ya yi shi ba. Don haka kotu ta wanke Hilal akan wannan laifi da ake tuhumarsa da shi. Na gode ya mai shari'a." Ya ɗan rankwafa sannan ya baro wajen ya dawo wajen zamansa ya zauna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.